Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni ne naku Sharif Umar Mahadi, kuma har kullum ba zan daina fitowa in zo in riƙa magana akan mutane da yawa waɗanda suke bijirowa suna cewa wasu sun yaudare su akan aikin tasrifi ba. Ka kalli yadda ake asalin tasrifi, sha yanzu magani yanzu, yanzu, yanzu da izinin Allah. Yanzu, yanzu da izinin Allah. Wannan wani aiki ne na sefa wanda muka gabatar da shi na wani mutumin Dogon Dutse ne a ƙasar a jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka yana Algeria yana haƙan zinare, kuma ya buƙaci mai masa aiki na tasrifi. Muka yi na'am da hakan. Sannan ya tura da kuɗin turarensa. Bari ma muga wani turare muka yi amfani da shi. Yau mun yi amfani ne da turaren Saifatul Jinni. Akwai wani turare da ake ce masa Saifatul Jinni. Muka siya, yana da hoton saifa a jiki, akwai kuma mai hoton dala, amma asalin original made in India ko na America ko na Saudiyya. Waɗannan ƙasashe uku su ne suke turare mafi nagarta waɗanda za ka siya ko Egypt wanda za ka amfani da su. To saboda haka abin da nake so mutane ku fahimta shine, na farko ka saurari muryata da kyau. Abu na biyu, in ka je WhatsApp ne ka sa nema voice domin ka tabbatar da muryata ce. Abu na uku, idan a koma a wace ƙasa kake za ka iya kira na a call, za ka iya kira na a call, ma'ana za ka iya ɗaukar wayata ka kira ni domin ka saurari sautiyata ka ji shin wannan sautin ma da muke waya da kai ni ne? To daga nan sai ka samu tabbaci akan ka haɗu da Sharif Umar Mahadi kenan. Eh, to saboda haka in dai baka samu waɗannan tabbaci ba, to kada ka je ka tura wani kuɗi sannan ka zo ka biyo ni ka ce wai ka tura mun da kuɗi, wai ni ka haɗu da ni. A'a, ko da nake ɗora namba biyu duka idan kai mun magana ni za ka samu. Haka zalika idan kai mun magana a wannan layin ka ji ban baka amsa ba, sai kai mun magana a ɗayar. Ta yiwu wannan wayar ko wannan WhatsApp ɗin ana cikin wani uzuri da shi ne. Ta yiwu ana cikin uzuri da shi ne. Amma ba zai ba ka je ka yi magana da wani ka je ka tura masa da kuɗin turare ka ce zai maka aikin tasrifi sannan ka zo ka ce wai ni ka tura da kuɗi. Ba zai yi ba. Saboda haka ka samu tabbaci akan ni ka haɗu da ni kafin nan sai mu shirya abun nan da kai. Sannan akwai voice guda biyu da zan tura maka wanda ni ne na naɗe su da kaina. Wanda in na tura maka ka saurare su da kanka sai ka fahimci menene ake nufi da tasrifi. Kafin ma mu fara yin magana akan nawa kake so, a wane gari kake, sunanka menene, kasuwancin ka, zuwa za ka yi ko turawa za ka yi, in an gama a akawun ne ga nita ne defo za a yi maka ko kuma a'a za a je nita ko amana ko kuma aika maka za a yi da shi zuwa yankinka. To duka waɗannan abubuwa da na lissafa za su biyo baya ne bayan ka samu tabbaci akan da ni ka haɗu. Domin muna samun matsatsalu da yawa akan irin haka. Mutane da yawa za su zo su ce wasu sun yaudare su kaza, nema kuma suna jin tsoron su yi aiki a tare.